Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci kamar yadda ka sani, sakamakon cewar sun doke Manchester United da ci 2-1 a karawar da suka yi a wasan ƙarshe na wannan gasa. 'Yan wasan ƙungiyar ta Manchester City sun cancanci yabo dangane da irin rawa da suka taka a wannan kara da kuma suka fito suka nuna cewar lokuta masu muhimmanci suna tashi su abin da ya kamata kamar yadda muka gani a wannan kakar. Amma fa 'yan wasan Manchester United sun cancanci yabo na musamman duba da cewar mutane da dama a duniyar ƙwallo sun yi tsammanin za a yi dukan wa na kama ne wa Manchester United din, amma United ta yi ƙoƙarin cewar ta riƙe wannan wasa. Mai Horison ya iya nasa ƙoƙarin na ganin cewar ya tallafa 'yan wasansa sun yi abin da ya dace don ganin sun taka Manchester City burki a daidai wannan lokaci. Mataki na gaba ƙungiyar ta Manchester United shine su cefano 'yan wasa waɗanda za su ba su gudunmawar da ya kamata na ganin sun kai su ga mataki na gaba, yayin da ita ko Manchester City dan wasa Ilkay Gundogan ya kamata a ba yabo na musamman a kuma jinjina masa saboda irin.